صالحا فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده
زكريا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من عذاب النار. Yan uwa musulmi na cikin wannan babban gari mai tarihi, gari mai kama da Kanon Dabo, garin Illela, ɗaya daga cikin cibiyar kasuwancin jihar Sokoto. Mune muku sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kaɗan daga cikin ayyukanta shine zagayawa sako-sako, lungu-lungu, ƙauye-ƙauye, kwarkwada-kwarkwada, kwararo-kwararo. Na san kila za a ce ba san kwararo-kwararo ba, wannan Hausan mu ce ta Kano. Lungu-lungu, ƙauye-ƙauye, gari-gari, don a isar da kalmar Allah, a isar da saƙon annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To muna gode ma Allah da Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mu wannan gari lafiya, kuma gashi ana gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Malam Buhari Bazza, ɗan ƙarami a shekaru amma babba a wajen karatu, ya gabatar mana da karatu na wa'azi na addinin Musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Yana cikin wa'azi akan sallah, kuma sai lokacin sallah yayi, aka dakata, aka je aka yi sallah, aka dawo. Sai kuma babban malaminmu Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi shi ma ya tsaya ya gabatar da wa'azi. Malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai ni kuma ɗan ƙaramin Musa aka ce in zo in ɗan ce wani abu. To gaskiya ni ba dogon wa'azi zan yi ba, saboda babban malaminmu yana nan tare da mu, shi zai zo ya yi mana shakundum, ya rufe komai da komai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi ne kawai nake so in yi karatu. In a sanadiyyarsa an samu wata aya ta Alƙur'ani a ɗan karanta, in an ƙara samun wani hadisin a ɗan ƙara, in an kuma samun wata ayar a ɗan ƙara, da haka dai har lokacin ya cika. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wani hadisi nasa yace: "Ithnani la yanzuru Allahu ilayhima yawm al-qiyamah." Akwai mutane guda biyu waɗanda Allah ba zai dube su da idon rahama ba ranar alkiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan Allah bai dube ka da idon rahama ba ranar alkiyama, malam, ka tabe. In Allah bai dube ka da idon rahama ba, ka yi asara. In Allah bai dube ka da idon rahama ba, ka yi rashi, ka yi batan bakatanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Allah sai kamar suka ce: "Ya Rasulullahi, su wane ne waɗannan?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Qati'u rahimin, qati'u rahimin, mai yanke zumunta." Kana da ƴan uwanka na dangi, kana ƴan uwanka na zuri'a, kana da ƴan uwanka abokan aiki, kana da ƴan uwanka abokan arziki, ka yanke daga gare su, babu ruwanka da kai masu ziyara, babu ruwanka da sadar da zumunta a tsakaninka da su. Ƙila don kana ganin ka take, ka hau kaya, ka tara, ka tara, kai ma ka zama babba, sai ka yanke zumunta, to kana cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ba zai dube ka da idon rahama ba ranar alkiyama.
Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Allah ma matso kusa, Allah ya ce fa hal asaitum cikin suratul Muhammad.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa a gaya musu fa hal asaitum, shin kuna tsammanin in tawallaitum, idan kuka juya baya ga wa'azin da aka yi maku, ga tunatarwar da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, sai kuka juya baya kuka yi kunnen uwar shegu da maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuka juya baya babu ruwanku da ita. An tufsidu fil ardi, kuma kuka je kuna yin barna a doron ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, kuma kuna yanke zumuntarku. Dama wannan shine muhallin shahid. Allah ya ce a sada zumunta, kai ka ƙi yi, to ka juya baya daga umarnin Allah. Allah ya ce a sadar da zumunta, kai ka ƙi yi, ka koma mai fasadi da barna a doron ƙasa, kuma sai ka zo kana yanke zumuntan nan, to Allah subhanahu wataala bai ƙyale ka ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ulaika
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah subhanahu wataala ya ce ulaika alladhina la'anahumullah, la hawla wala quwwata illa billah. Matukar ka juya baya daga kiran Allah, matuƙar ka yi fasadi a doron ƙasa, kuma ka shiga cikin waɗanda suke yanke zumunta, ba ka sadar da zumunta, Allah subhanahu wata'ala ga aya nan ya ce ulaika alladhina la'anahumullah. Irin waɗannan su ne waɗanda Allah ya la'ance su, su ne waɗanda Allah ya tsine musu albarka. Matuƙar ka shiga cikin waɗanda suke yanke zumunta, babu ruwanka da dangi, babu ruwanka da 'yan uwa, ka yanke, kila ma da zaran ka ɗan samu wata dukiya, ka canza abokai, ka canza abokan hira, ka canza 'yan uwa, ka samu wasu 'yan uwa na daban, to ka sani cewa yanke zumuntan nan ta jawo maka la'anar Allah. Fa asammahum, Allah kuma ya kurumtar da su, ba su jin gaskiya in Allah ya faɗa. Wa a'ma absarahum, kuma Allah ya makantar da ganin su, ma'ana Allah ya makantar da idanunsu. Ubangiji Allah ya tsare mu. Wata rana ana majalisin Aba Huraira, ana zaune ana karatu radiyallahu anhu, sai ya ce a cikin majalisar nan duk wanda ya san baya sadar da zumunta ya tashi ya ba mu guri. Lokacin akwai gaskiya, babu maganan boyo ko nuku-nuku. Sai wani saurayi ya san bai sada zumunta, sai ya yi tsauni ya tashi daga wannan majalisar, sai ya kama hanya ya bar gurin, bai tsaya ko ina ba sai gurin wata 'yar uwar mahaifiyarsa. Sun samu wani saɓani wajen shekara 2 bai je inda take ba. Yana zuwa gidan sai ta gan shi, ta ce yau wani kai ne a gidana? Ya ce eh. Yaya, me ya kawo ka? Ya ce muna zaune a majalisin Aba Huraira radiyallahu anhu, sai ya ce dukkanin wanda ke cikin majalisar nan baya sada zumunta ya tashi ya ba mu guri, ni kuma shi yasa na taso na taho inda kike. Sai ta ce mashi ka tambaye shi dalili? Sai ya ce a'a. Ta ce to kayi yarinta, koma gare shi ka tambaye shi meye dalilin da yasa ya ce wanda bai sadar da zumunta ya tashi ya bar gurin. Sai yaron nan ya sake dawowa, sai ya zo ya zauna gaban Aba Huraira radiyallahu anhu, ya ce mashi ya Aba Huraira, ɗazu ka yi wata magana kuma ni na tashi na bar gurin, amma na je gurin ƴan uwar mahaifiyata ta ce in dawo in tambaye ka menene dalilin da yasa ka ce wanda duk bai sadar da zumunta ya tashi ya bar gurin nan. Sai ya ce Allah sarki, ya ce a wannan majalisin da nake zaune na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk majalisin da aka zauna, duk wata inuwa da aka zauna, idan akwai mutum guda wanda baya sadar da zumunta, to rahamar Allah ba ta sauka akan wannan inuwa. Ni kuma ina son rahamar Allah ta sauka a majalisar mu, shi yasa nace wanda duk baya sadar da zumunta ya tashi ya ba da wuri. Allahu akbar. Ashe duk inda kake rahamar Allah ba ta sauka akan ka idan kana yanke zumunta. La ilaha illallah. Menene dalilin da zai samu rinka yanke zumunta?
Yau ko gobe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin abubuwan da suke ƙara ma mutum albarka a rayuwa, su ƙara ma rayuwarsa tsawo da inganci, shine sadar da zumunta. Don haka yan uwa musulmi na garin Illela, wannan hadisi na manzon Allah ɓangare ɗaya ne. Dukkanin mutumin da yake yanke zumunta, to ya tabbatar da babu shi babu rahmar Allah. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. Allah ya ƙara faɗi ya ce alladhina yanquduna, suratul Baqara, alladhina yanquduna ahda Allah.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ce alladhina yanquduna ahda Allah. Allah yana ambaton waɗansu mutane ne masu asarar duniyarsu da lahirarsu. Yace su ne waɗannan masu walwale alƙawarin Allah. Dukkanin mutum muna alamu zar, duk ɗan adam ya yi ma Allah alƙawari cewa in na zo duniya, Allah, kai zan bauta ma kai kaɗai, komai zan yi gare ka zan yi, ya Allah. To sai zan an zo duniyar, sha'anin duniya da kwaɗayin duniya da ruɗin duniya ya sa mutum ya walwale wannan alƙawarin. Allah ya ce to alladina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi, waɗannan da suke walwale alƙawarin Allah bayan sun yi alƙawarin za su sadar da wannan alƙawarin, wa yufsiduna fil ard min ba'di wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suna yanke abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da shi da su sadar, shine a
Zumunta da zumunta, wa yufsiduna fil ardi, kuma suka je suna yin fasadi a doron ƙasa. Allah ya ce to su saurara, in ma ba su san abin da suke yi ba, Allah ya ba su amsa, ya ce ula'ika humul khasiruna, irin waɗannan su ne masu asara. Asara ita ce ake ce ma batan bakatantan. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Bangare na biyu na wannan hadisin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na biyun wanda Allah bai dubansa da idon rahama ranar alkiyama shine jaru su', jaru su'i, mummunan makwabci, mummunan makwabci mai cuta ma makwabcinsa da hannunsa, ko ya cuta ma makwabcinsa da bakinsa, ko ya cuta ma makwabcinsa da wani aiki nasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu. Don haka kar ka zama daga cikin masu yanke zumunta, kar ki zama daga cikin masu yanke zumunta, kar mu zama daga cikin waɗanda suke cuta ma makwabtansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da makwabta waɗanda ba ma musulmai ba, masu cuta masa, amma manzon Allah bai cuta masu ba. Sau da yawa wa'azin da manzon Allah ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa da baki, bai sa wasu sun yarda da manzon Allah ba, sun yi imani, har sai da manzon Allah ya aikata wasu ayyuka. Tarihi ya nuna akwai wani makwabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda idan an yi shara gidan manzon Allah an share, shi kuma sai ya kwaso shara saboda tsananin ƙiyayya da gaba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya kwaso sharar ya zuba a gidan manzon Allah. Manzon Allah ya ce, "Allah sarki, wannan bai san kowane ne ni ba." Sai ya sa hannunsa mai daraja ya share, ya je ya zubar. Washe gari ma an yi sharar gidan manzon Allah, ya zo ya zuba shararsa. Manzon Allah bai taɓa daga muryarsa a kansa ba. Malam, idan kai ne ka yi sharar ƙofar gidanka, wani makwabcinka ya je ya ɗebo shara ya watsa a ƙofar gidanka, malam, ƙila sai su DPO za su raba ku. Haka ne mana. Amma manzon Allah bai taɓa ce mashi uffan ba, sai dai ya ce, "Allah sarki, wannan bai san ko ni wane ne ba." Haka manzon Allah ya ci gaba da wa'azi. Ran nan sai wannan mutumin ya kwanta baya da lafiya, yana kwance baya da lafiya. Manzon Allah ya ga kwana ɗaya, biyu, uku ba a zubo da shara ba. Ah, manzon Allah ya tambaya, aka ce ai yana nan rai ga hannun Allah. Ya nemi izini ya shiga, ya gaishe shi, ya gaishe shi, ya mai addu'a. Mutumin nan yana farkawa sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gaba gare shi. Sai ya ce, "Me ya kawo ka?" Iyalansa suka ce, "Dakata, Duk wani abu da ka samu na magani, Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya taimaka a kai, ya yi maka addu'a, ya yi maka komai. Ya ce Muhammad wannan eh, Muhammad wannan ɗin eh. Ya ce to in ko haka ne, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Wa'azin da manzon Allah ya yi bai sa ya gane ba, sai da manzon Allah ya yi wani aiki. Da haka tilas ne sai mun yi aiki. In ka ce kana son wani ya gane, to sai ka yi aiki. Dama daga cikin abin da aka ce na haƙƙin maƙwabtaka, kai kar ka cuta masa, shi in ya cuta maka kar ka rama, sannan kuma ka kyautata masa. Jama'a mu sani, makwabta suna da haƙoƙi guda uku. Akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi guda. Mai haƙƙi uku shine ɗan uwanka na jini, zuri'ar ku guda, dangin ku guda, sannan kuma addinin ku guda, shine abu na biyu. Sannan kuma ga haƙƙin makwabtaka. Wanda Allah ya ce wannan duk kyautatawar da ya kamata kai ma makwabci ka yi masa. Mai haƙƙi biyu ba ɗan uwanka ba ne na jini, wanga basakkwace ne, wanga kuma mai gidansa ne baka ne. Ba sani ba ko an fahimci maganar? An fahimta? Yawa, wanga basakkwace ne, wanga ɗayan kuma mai gidansa ne baka ne. To amma sai makwabtaka ta haɗa su, baka ne musulmi, basakkwace musulmi, kaga an samu haƙƙi guda, addini ya haɗa. Sannan kuma sai haƙƙi na makwabtaka, wannan an samu guda biyu. To akwai kuma mai haƙƙi guda, shi ko ba ɗan uwanka ba ne na jini, ba musulmi ba ne, amma haƙƙin makwabtaka ya haɗa ku. Manzo Allah ya ce duk waɗannan masu waɗannan haƙoƙi kowanne ka kyautata masa. Har ma ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu. Ya ce mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana zuwa yana yi mun magana akan makwabci, makwabci ka kyautata mashi, makwabci, makwabci ka kyautata mashi. Manzo Allah ya ce sai da na yi tsammanin in makwabci ya mutu, makwabci na iya gadonsa. Don haka jama'a mu ji tsoron Allah. Makwabcinka ɗan uwanka ne, kar ka cuta masa. In wata matsala ta faru da kai yanzu yanzun nan, wallahi kafin 'yan uwanka da an nesa su zo, wallahi makwabcinka in kuna zaman lafiya shine farkon wanda zai taimaka ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin wani hadisi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, to ya kyautata ma makwabcinsa, kada ya cuta ma makwabcinsa. Kana iya samun makwabci a gurin aiki, duk wanda kuke aiki ofis guda makwabcinka ne, kar ka cuta mashi. Kana iya samun makwabci a cikin mota, tafiya kuke yi daga Illela za a je Sokoto, wanda kuka shiga mota guda da shi makwabcinka ne a wannan lokacin, kar ka cuta mashi. Ka shiga motar haya, kai ka yi babbake, ka buɗe kafa, ka danna wannan, ka danna wannan, kai ala dole ga mai ƙarfi, ka cutata ma makwabcinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farkon musulunci yana saurayinsa, lokacin addinin musulunci ya zo sabo sabo, wanda Allah na wucewa sai ya gamu da wata tsohuwa ta ɗauki tayo itace za ta kai gida, ta gaji ta ajiye tana hutawa, tana son ta ɗauka ta wuce. Kowane saurayi ta kirawo sai ya ƙi taimaka mata, kowane saurayi ta kirawo ya wuce ko kallonta baya yi. Kawai sai ta ga wani saurayi ya zo wucewa, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ya kai wannan saurayi, zo ka taimaka min da Allah ka ɗora min itacen nan. Sai ya ce to shikenan ba komai inna. Yana ɗaukar itacen sai ya ɗora a kansa mai daraja sallallahu alaihi wasallam. Sai ce inna mu je ki nuna min inda gidanki. Ta ce a'a ka ɗora min. Ya ce a'a ba zan ɗora miki ba, amma zan kai miki har gida. Ta ce kai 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 kai, tabbas wannan yaro kai mai albarka ne, mu tafi. Ya shiga gaba tana biye tana nuna mai har aka je ƙofar gidanta. Sai ta ce yaro ɗan albarka, wannan nan ne ƙofar gidana. Ya ce yayi eh, kada na ajiye ki ƙara wata wahala. Ta ce a'a na gode maka, nan yayi. Sai ya sauke ya ajiye mata. Ya ce to shikenan ki zama lafiya. Ya juya zai tafi, sai ta ce dawo dawo ya kai saurayi ɗan albarka. Ba ta san kowaye ba.
Ce yanzu akwai wani sabon addini ya shigo gari wanda ba a girmama na gaba. Yaro bai tausaya ma tsofaffi, yaro bai girmama wanda ya fi shi, kuma wanda ya kawo wannan addinin wani yaro ne fitinanne, ana ce mashi Muhammadu. Kai kuwa kaga kai yaron kirki ne, don haka ina baka shawara, duk lokacin da kaga Muhammadu ya tsaya yana magana da mutane, kar ka saurare shi, ba yaron kirki ba ne, amma kai mutumin kirki ne. Sallallahu alaihi wasallam. Sai da ta gama ya ce mata, inna eh, kin ga wannan Muhammadun da ake faɗi? Ta ce eh. Ya ce to ba kowa ba ne, ni ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ce kai ne Muhammad? Eh. Kai ɗin nan kai ne Muhammad? Ya ce eh. Ta ce to in ko kai ne Muhammad, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Nan tafiya ce fa ta haɗa shi, haƙƙin makwabtakar tafiya ce ta haɗa, ya taimaka mata, gashi ta addinin musulunci. Wallahi kar mu zama masu kaushin hali, kar mu zama masu yawan faɗa da makwabtanmu. Babban kuskure ne, musamman a irin wannan zamanin. Makwabci na iya taimakon makwabci. Babu babban abun bakin ciki kana gidanka ka ji makwabcinka yana wayo barayi, wayo barayi, ka ƙara lulluɓe bargo. Wallahi in yau a gidansa ne, gobe gidanka za a zo. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Don haka saboda lokaci zan tsaya a nan. Dama na ce ba dogon wa'azi zan yi ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Abdoktor, Allah ya saka da alkhairi. Malam tun gabanin a dakatar da shi ya riga ya taka.